Alhaji Shehu, mun sake dawowa dangane da tattauna da muka saba a wannan shafi namu. Yau ya maganar da ka zo da ita ta shafi mai girma gwamna ne ko yaya?
Abin da ke tafe da ni.
Na'am.
Ya shafi mai girma gwamna na Balarabin gwamna, gwamnan jihar Kaduna.
To.
Mai girma gwamna Uba Sani, haziƙin gwamna, gwamnan da yake faɗa da cikawa. So gwamnan da tun da ya fara aiki baya tsayawa sai ya cimma iya adadin lokacin da al'umma za tsarin mulki ya
Ya ɗiba To.
ɗiba masa. Sannan mu ƙara zaɓen san Allah kai mu 2027 ya ƙara maimaitawa insha Allah.
To.
So abin da ke tafi da ni, na zo in bayyana ayyukan alkhairi na mai girma gwamna. Ka sani a koda yaushe in ka ga na zo na yi magana a media, so na tabbatar daga abin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi.
To.
So ba na kwai na sai da zakara.
Me yayi?
So ina ganin shekaran jihar Rayan mai girma gwamna ya je kaddamar da ayyuka wurin guda biyu zuwa uku a jihar Kaduna. Na farko, aiki na farko shine gidaje da gwamnatin Qatar ta zo ta gina phase 1 gurin guda 300 da aka ba ƙananan matsakaita talakawa, aka raba ma ƙaramin talakawa marasa ƙarfi, aka raba musu kyauta. So na zo in yaba ma gwamna, in yaba ma gwamna. Wannan gwamnati, gwamnati ne da ta tsaya tsayawan daka daga ta ɗauke ma talakawa raɗaɗin talaucin da suke ciki, saboda wanda aka ba iri na irin ka ne.
To.
So yawanci ba masu gidaje a cikinsu. So ya ku bayi ne iri na aka ɗauko aka ba su gidajen nan, ba a duba a wa ɗan wane ko ka san wane. So su aka ɗauka aka ba gidajen nan. To ga wanda da abin da ya kamata dama masu mulki su dinga yi kenan.
To.
So idan an gina dan wane to a ba, kar a ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi. To abin da mai girma gwamna ya duba kenan. To shi yasa muke ce fitan da kuga mai girma gwamna yana yi, ba wai yana fita ne ya je ya sha shayi ko a'a yana fita ne, a'a, yana fita ne don ya kawo ma al'umman jihar Kaduna arziki, da ya kawo ci gaba a jiha. Wannan gidaje phase 1 aka gina, saura phase 2.
To.
So muna sa rai za a gina gidajen nan sama da guda 700 za a gina a jihar Kaduna.
Irin waɗannan.
Wa irin wannan gidaje an gama phase 1 wurin guda 300 an gama. Muna ganin yan jaridu sun je sun ɗauka, duniya ta ɗauka, saboda abu ne wanda ba a taɓa yi ba a jihar Kaduna. To sai gashi an yi, gwamnatin Qatar musamman ta zo ta gina wa'annan gidaje. An gama phase na farko, saura phase na biyu insha Allah. So Bayan nan Rayan, akwai taki.
Muna jin ka.
Last year mai girma gwamna ya raba taki kyauta trailer 500. Kyauta aka ba manoma, aka raba kyauta, wanda a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa irin haka ba. So sai mai girma gwamnan jihar Kaduna yanzu a wannan karo ma gwamna ya ƙara siyo taki sama da trailer 300 suna na ƙasa, wanda za a raba all 23 local government, za a raba ma manoma. Bayan wannan mai girma gwamna ya umarci all chairman na council chairman 23 local government su fitar da kuɗi a lalitan kowace karamar hukuma, su ma su siyo su ƙara raba ma bayan wanda jiha ta siyo. Ya umarci chairman shi gaba ɗaya su siyo su raba manoma, saboda a wadata jiha da abinci. Saboda in jiha ta wadata da abinci, za ga talauci yana raguwa, saboda yanzu kowa ya koma gona, saboda yanzu arziki na ƙasa. So yanzu kowa ya raja ma gona ma ne. To shi yasa mai girma gwamna ya duba wannan tsarin, ya ga bari ya bunƙasa aikin noma a jihar Kaduna, saboda jihar Kaduna jiha ne na noma. Yanzu idan ka duba ɓangaren ka local government ɗinka, especially Lere local government ne tafi kowace jiha producing abinci. So local government ne tafi kowace jiha, tafi kowace karamar hukuma noma a jihar Kaduna. So idan ka zo ka duba kudancin Kaduna, ni local government ɗina, in ka zo local government ne zan ka local government ne da tafi kowace local government in dai noma ne, noma ne, to tafi kowace karamar hukuma noma. Noma, duk wani kalan abinci da ka noma a Zangon local government ana samun iri, ana noma irin shi. To kaga so jiha ne da take producing abinci. To shi yasa mai girma gwamna ya duba bari ya bunƙasa aikin gona.
Mutane na ganin harkokin taki ya yi tsada, da kuma batun da ka fara yi na maganar gidaje, idan suka gani suka ce ya za a yi a tabbatar da hakan, to ya kenan?
Ai abu ne wanda ba a yi shi a ɓoye ba, abu ne wanda an yi shi yan jarida sun ɗauka. So gidajen da mai girma gwamna ya je kaddamar, shi yasa babban abin da na yi murna a ciki, duk manyan mu da irin zama lafiya da jihar mu ta samu. Yanzu ka duba, idan manyan nan ba su da haɗin kai, ba zama lafiya isu isu, to bayan za a yi jiha ta ci gaba. To ka lura manyan mu gaba ɗaya da suka zo kaddamar da waɗannan ayyuka da mai girma gwamna ya kawo, ya yi sanadiyan kawo su jihar Kaduna. So kaga mai girma har da baki irin su mai girma NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren harkar tsaro, mai girma Nuhu Ribadu, kaga irin su Janar Musa Christopher Musa, ga irin su Minister for Environment Balarabe Abbas Lawan, so su Speaker Tajuddin Abbas, manya-manyan mu, manya-manyan jihar Kaduna gaba ɗaya sun zo saboda so suke su ga jihar Kaduna ta fi kowace jiha a arewacin, saboda su 'yan jihar Kaduna ne kuma suna kishin jihar Kaduna kuma suna kishin mai girma gwamna.
Na'am.
Sun haɗa kai sun ba mai girma gwamna goyon baya. Sa na ji daɗin wannan haɗin kai da aka samu, saboda haɗin kai ne da ba a taɓa samu a jiha ba.
Dan muna so nan gaba fa za mu binciko mu ji a su waye suka samu gidajen nan. Saboda da maganar takin aka zo rabo suna ga korafin cewa a ai akan ba waɗanda suke kusa da gwamnati ne.
Ko kaɗan. Ai ba irin gwamnatin ta shuɗe ba ne a baya. So ai gwamnatin ta shuɗe a baya ai ba a yi ba. Kai taɓa kai ka tun da ake gwamna, tun da ake gwamnati aka yi gwamnati a jihar Kaduna, ka taɓa ganin gwamnan da ke tabbatar da in har ya kawo abu an raba shi da ya dace irin mai girma gwamna Uba Sani? Ba a taɓa wannan gwamna a jihar Kaduna ba. So mai girma gwamna Uba Sani duk abin da zai yi sai ya sa ido ya bibiya, kuma sai ya sa wanda za su bibiya masa. An tabbatar da abin da aka yi ya kai ga hannun wanda aka yi da su. So wannan taki an kawo shi ne don manoma, kuma manoman nan zai kai hannunsu.
To. Na'am.
Kuma na gaya maka ƙari, ya umarci duk kowane chairman ya fitar da kuɗi ya ƙara siyowa, shi ma ya raba ma manoma bayan wanda jiha ta siyo. To haka abu ne wanda dole a yi ba mai girma gwamna, abu ne wanda ba a saba yi a jihar Kaduna, bakon abu ne. To idan haka abu bako, to dole ka ji daɗi. Abu ne wanda bako abu ba a saba
Gwamnatocin baya ba sa raba taki?
Ana rabawa, amma ba irin wanda mai girma gwamna Malam Uba Sani yake ba. Ai ba kyauta suke raba ba. Wannan ko kyauta ne mai girma gwamna ya siyo ya ce a raba, a ba manoman nan mabukata. Kuma wannan mabukatan da aka ce ba a ce a ba wanda yake ya fi ƙarfin taki, a'a, asalin manoma aka ce a bayar.
To.
Bayan ba fa taki ne kaɗai aka raba ba, akwai magungunan ƙwari, akwai iri-iri na noma, akwai abubuwa da yawa bayan taki, akwai irin noma, irin masara, irin wake, irin shinkafa, duka mai girma gwamna iri na shuka gaba ɗaya, duka mai girma gwamna ya ce a raba.
To. Iri dai na shuka.
So kyauta, bayan injina injina da ya bayar da aka raba da taraktoci da aka raba a jihar nan, ka san an raba taraktoci, an raba irin injina na noman hannu.
To. Eh.
So duka an ba bayar, kuma duka an ba ƙungiyoyi, an ba ƙungiyoyin manoma, an ba manoma ɗaya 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 waɗanda aka tabbatar da manoma ne, sai da aka tantance sannan aka raba wa'annan abu. Abu ne wanda ba a taɓa samun irin shi a jihar Kaduna ba. Abu ne wanda baƙo ne, baƙon abu ne a jihar Kaduna. To shi yasa ga dole mu jinjina mai girma gwamnan jihar Kaduna, mu yaba masa da irin wa'annan ayyukan alkhairi da yake kawo wa jihar Kaduna. Shi yasa muke cewa al'ummar jihar Kaduna kar mu taɓa sake mai girma gwamna ya kubce mana. Don Allah ya kawo mana haziƙin gwamna.
Dan dama zan ce to a ƙarshe me zaka ce ma al'ummar jihar Kaduna tun daga shi kana ta yabon abubuwan da ya yi?
So Allah ya kawo mana haziƙin gwamna da ya kamata mu taimake shi da addu'a. Don addu'a mai girma gwamna yake buƙata.
Na'am.
Ba wai yabo ba, mu ai mu yabo mu ya kamata mu yabe shi. Saboda mu zo mu faɗa ayyukan alkhairi, mu dama mu aikin mu ne in yayi aikin alkhairi mu zo mu faya ma al'umma yayi ayyukan alkhairi. Saboda mu ne muke zuwa mu yi tallansa a wurin talakawa. To shi yasa yayi ya kamata talakawa kuma ku yaba. So ku masa addu'a, Allah ya ƙara masa jagora, ya ƙara masa tausayin talakawansa, sannan kuma Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sannan kuma muna ƙara gaya masa muna tare da shi 2027 insha Allah jihar Kaduna.
To muna godiya.